Wato halin da ƙasar nan take ciki sai dai a kira shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musifa ce? Wato abu ya faru wanda ya huce tunanin mai tunani wanda yake faruwa. Yau da safiyar yau ɗin nan an wayi gari dala ta koma naira 1,915, 1,915. Anya kuwa masu mulkin nan suna nan? Kuma mulkin suke ko zaune suke? Wannan in ba za su iya ba, do Allah do annabi su dubi girman Allah, su tausaya wa masu ƙaramin ƙarfi, su haƙura su ajiye mulkin nan, ba dole ba ne. In har ba za ka iya samar da abin da talaka zai zauna lafiya ba, to ka haƙura ka bar masa ƙasarsa, ba dole ba ne. Muna ta kira ga mutane cewa a farka fa, fitinar fa ta riga ta taho, ba wani abu da zai kare ta sai dai ikon Allah. Wannan fitinar ba ƙaramar fitina ba ce. Saboda haka tun da Najeriya take duk tangal-tangal ɗin da take ba ta taɓa faɗawa tangal-tangal irin wannan ba, domin dab take da nutsewa. Saboda halin da ake ciki ya riga fa ya kai mutuƙa. Yanzu masifa ta kai ta kawo, yara sai su ɗauki a daidaita sahu suna yawo da shi, suna ɗaukan fasinja. In sun ɗauke ka za ka gansu su uku a ciki ko su huɗu, ɗaya a gefe a makale da gurin zaman mutum ɗaya. Da sun ɗauke ka kuna tafiya sai su taka birki, in babur ɗin ya ɗan yi abin da aka firgita ka sai wani ya zare maka waya. Shi kenan in kun ɗan yi gaba sai su ce ba nan za su yi ba, wai ai wani gurin za su yi masu. Don Allah ya haƙuri, sauka nemi wani. Kana sauka za su tuƙa su tafi, su kuma sun tafi ma da waya. To kaga kuma ba wai guda ɗaya ba, 'yan sanda ya kamata su farka akan wannan musifar da ta addabi mutane. Yara ne baje-baje akan kwartan nan da safe, abin da suke kenan ƙoƙarin yadda za su yi su sace waya. Kullum a haka ake a Najeriya. To yayin da matsi ya riga ya kai mutuƙa, rayuwa ta riga ta san lalacewa, rashin tsaro ya ta san taɓarɓarewa, to wannan fa shine ke taɓarɓar al'amura. Yayin da aka ce mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, abin da zai ci a bakinsa ma ya gagare shi. To tsakani da Allah, duk mai tunani ya san cewa za a samu mummunan tunani a gurin wasu, saboda ba kowane mutum ne zai iya haƙura ya zauna ba, shi ba mala'ika ba, a ce bai ci ba bai sha ba. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce. Ya kamata talaka a farka. Ina ta kira cewa mutane su farka, a ɗauki mataki, a yi ta addu'a, a tashi tsaye, a tsaya a kan wannan al'amarin. Wannan al'amarin fa idan aka bar shi zai ruguza mu gaba ɗaya. Gaba ɗaya za a rasa kowa, saboda wannan fitinar wallahi azimu ba ƙarama ba ce. Kullum masifa, kullum masifa, babu sauƙi, babu adalci, babu afuwa. Kullum garin Allah ya waye sai an gwammace gara jiya. To wannan alamomi ne na cewa alƙiyamar Najeriya ta tsaya. Domin mai domin saboda wannan halin da ake ciki zai halaka kowa, sai illa wanda Allah ya tsallakar. Saboda wannan al'amari ne wanda yake da mugun haɗari. Kasancewar rayuwa a cikin wannan mummunan hali, kwanan shinkafa naira 3,000 da wani abu, shinkafar gida ba ta waje ba. Wannan masifa fa ya kamata malamai su fito su yi magana a kai, amma sun yi shiru. Ya kamata ko za a rataye su, su fito su faɗi gaskiya, su gaya wa shugabanni cewa in ba za su iya ba su haƙura su ajiye mulkin nan, ba dole ba ne. Wanda zai iya ya karɓa, in an rasa wanda zai iya shi kenan sai a sanya za a yi. Amma ba zai yiwu a zauna ana tafiya irin wannan tafiya mummuna, an rasa inda aka sa gaba. Ko kuna zaune kuna ta shagalinku da kuɗi, kuna ta yin abin da ranku yake so, kullum ƙara wa ƙasar bashi ma kuke, ga masifar bashin ta tararratsa mu, ta hargitsa mu, mun rasa ina muka sa gaba. Babu cikakken rayuwa mai inganci a Najeriya. 'Yan ƙasa sai fita suke ƙasashen da ba su kai mu arziki ba, suna barance a can. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ya kamata shugabanni su farka, shugabanni su farka, baccin nan da suke fa su farka. Zafi a waye gari a haifi ɗan da babu idanu. Domin mai? Domin wannan matsin zai lalata komi fiye da da. Saboda haka ina roƙo ga mahukunta su farka daga wannan baccin da suka shiga.
Ƙasan nan fa tana tangal-tangal, za fa su kai mu inda ba za mu iya fitowa ba. Allah Ubangiji ka kare mu, Allah Ubangiji ka yaye mana wannan masifa, mutane su tashi a tsaye wajen addu'a. Wannan abun fa sai an tayi tsaye, ai ta roƙon Allah, ai ta roƙon Allah, kowa i fito, amma bar kasuwancin. Domin me ake samu a kasuwancin? Ai wahala ake samu, saboda 'yan kasuwa sun zama azzalumai, masu saye kuma kowa ya kiɗime ya rasa inda zai sa kansa. To menene zai kawo wannan? Yau za ka sai abu a kasuwa ₦1,000, gobe a ce 1,200. Shine dai a kantin, ba wani aka canja ba, wai an ƙara dala kuɗi. To saboda kasuwancin wai gobe ba zai iya siyo wanda ya siya jiya ba, in ya siyar ma wai shi ma in ya je siyowa a farashin da ya siyan ma zai siyo. Wannan ba adalci ba ne, ba kuma kyautatawa ba ce. Malamai su fito su fulla fulla da wannan zancen. Wai kana da kaya a kantinka sai aka ce ya ƙaru a kasuwa ta duniya, wai shi kenan kai kuma sai ka ce ka ƙara saboda me? Saboda wai kuma wai kai in ka tashi siyowa ba ka siyo adadin wanda ka siyo ba, alhalin kuɗinka bai ragu ba. In an ƙara kuɗi ma ba kai aka ƙara ba, domin wanda ka siyo da ƙarin ƙara mar wani kuɗin za ka yi riba ka cire. To mutane su ji tsoron Allah da tara wannan mummunar dukiya da suke yi da mummunar alfasha da suke yi. Wannan ba ƙaramar masifa ba ce, kuma sai da zaman lafiya za ka nuna arzikin. In ma kun gama takure mutane kun ruɗa su, zaman lafiya ya yi ƙaranci, to arzikin ma ba zai nunu ba, domin duk arzikin da ba zai ciwu ba ai bai da amfani. Allah ya kare mu, Ubangiji Allah ka yaye mana wannan masifa.